We start from Kano, where at least nine people have been confirmed dead and over 6,000 others displaced by floods across 11 local government areas of Kano State.
Makonni 3 da suka wuce, an yi mamakon ruwan sama da ya yi sanadiyyar mutuwar mutane da rushewar gidaje da kuma asaran amfanin gona a sassa daban-daban na arewacin Najeriya. Na samu ziyarar ɗaya daga cikin garuruwan da wannan ibtila'i ya shafa. Wannan kuma shine labarinsu.
Sunana Alhaji Haruna Abdullahi Biya Musu, ƙaramar hukumar Ajingi, Kano State. Halin da muke ciki ga mu a wannan gona, cewa ruwa ya zo ya mamaye wannan gonakai namu gaba ɗaya. Ruwa dai to sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bana irin asarar da muka yi na harkar shinkafa, wadda cewa Allah ne kaɗai ya san bakinsa, domin duk manomin da yake wannan fadama ta Biya Musu, wadda cewa ba ma tunanin akwai manomin da a bana zai tashi da shinkafa. Gaba ɗaya ruwa ya lalata shinkafar, ta gama lalacewa. Kaga wannan muna gani babbar asara irin wannan, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Barnar da ambaliyan ya yi ya fi shafar manoma shinkafa da wake a wannan gari da ke kan iyakar Kano da Jigawa. Wasunsu kuma dama tuni suka fara cire wacce za su iya cirewa, suna kaiwa gida don busarwa.
Wannan wake ne? Shi ma ruwan ne ya ɓata shi ko?
Shi ma ruwa ne ya ɓata shi.
Allah mayar da alheri. Allah mayar da alheri.
Amma ko ya aka yi wannan yanki na Kano da Jigawa ya fi samun ambaliya duk shekara fiye da sauran yankuna?
Mu wannan fadama tamu ta hau kan dam ɗin Tiga. Dam ɗin nan na Tiga, wadda cewa yana samun ruwa da yawa, sannan wannan ruwan da yake towa a bisa ambaliyar ruwan sama, to idan kogin ya cika ya batse, to kuma shi kogi sai ya shiga gonakanmu ya lalata mana amfani.
Aka ji da barna da ruwa ya yi? Ruwa ya yi barna fa, baba. Allah mai da alheri. Kai kaɗai kake juya waɗannan abubuwan? Daga ina kuke, daga gona? To, bye bye.
Barnar ambaliyan bai tsaya kan gonaki kawai ba, hatta gidaje ba su tsira ba.
Damuwa ta da wannan abu da ya faru na zubewar gini, kuma mun shiga wannan larura. Ranar Ladi ya zube, ɗakuna guda biyu ne. Ranar da aka yi ruwa na misalin 5:30 na yamma. Allah ya alkawarinsa, gashi ina ebewa itacen, ƙasar ma ba ta taru guri ɗaya ba. Sunana Zaki Mai Nama. Mun haɗu da wannan larura. Ubangiji, muna kuka jika tare da gwamnatinmu. Ubangiji Allah ba ta dama taimaka mana. Allah ba ta ikon taimaka mana. Abin da muka rasa, Allah mayar mana a cikin larurar da muke. Allah ƙara haida mu jika tare da aro da muke ciki.
Daga garin Biyamisu aka jagorance ni zuwa wajen wani fadama, inda nan ma amfanin gona ba su tsira ba. So yanzu ina za mu je ma?
Sahel.
Sunan wuri ne?
Eh, sunan fadamar kenan.
Ok, fadama ne? Sahel?
Eh.
Shi wannan kamfani ne wannan?
Sai suka ba mata injin ɗin ruwa.
Eh, injin ban ruwa ba.
Flour mill suna da wannan ma'ana, suna da warehouse da suke ajiye kaya.
Na gane.
Mata ne za su je su abun nan, matan aure za su je su ga gonakansu, gona za su ɗebi leburori su je su ke musu noma, su ma su ga suna
Amma tun da na zo ni ban ga wata mace a gona ba.
Yanzu ba za ka gani a gona.
Wannan mazan ma yanzu ai za ka ga mutum ba kowa ana kwari, yanzu ai za ka je inda za ka ga matan a gona. A can gurin shinkafa. Za ka ga Ta rage ta saka wasu ta ruwa.
Sannu baba.
Sunana Amir Mamuda Biya Musu, Ajingi Local Government, Kano State. Akalla na kai shekara 10 ina noman shinkafa. So bana Allah ya jarabce mu da wannan ruwa, ibtila'in ruwan sama da ruwan ambaliya na kogi. So akalla ina da gona da ta kai faɗin hekta 2 wacce nake nomawa a duk shekara. Akalla ina fitar da buhun shinkafa ana kai a 150, 180 a ciki. So bana gashi Allah ya kawo, ba abin da aka fitar ma a ciki, ko guda ɗaya ba a fitar ba. Baya da nan akwai yayan mu Baban Gida Mamuda Biya Musu, shi ma da nake kula masa da gonarsa, akalla ta kai hekta 10 da yan ɗigunguna. So ita ma haka ta kule a cikin ruwa, babu wani abu da aka samu a ciki. So muna wa Allah godiya dai da ya bar mu da ranmu da lafiyar mu. So amma gonakin nan su muka saka a gaba, su ne kasuwancin mu, su ne abincin da muke ci, karatun yara da wani abubuwa expensive na rayuwa da zamu da su muke yi. So ga yadda Allah ya hukunta. So muna neman, muna jan hankali ga hukuma a taimaka mana mu dan samu sassauci. Duk wanda ya asara dai Allah da ya biya shi, sai dai Allah ya mayar maka, amma ba magana wani ya zo ya mayar maka da abin da ka rasa, domin kai kanka sai dai ka yi kwatance, baka san kimanin abin da zaka samu ba. So muna fata ga wannan gwamnati mai albarka su shigo su taimaka mana, domin kayan nan wani mun ci bashi ne na kamfanonuwa, wasu bashi na gwamnati muka yi aikin. So ga yadda Allah ya kawo, babu yadda za mu yi. So muna neman a taimaka mana a shiga ciki saboda irin asararrukan da suka faru.
A nan ma tuni wasu suka fara yankar amfanin gonansu suna kaiwa gida, wasu kuma suka zuba wa sarautar Allah ido suna fatan kada ambaliyan ya sake dawowa.
Duk wannan shinkafar da kake gani ta faɗi ta riɓe ne, ta kwanta a ciki ta riɓe, ba za ta amfani ba. Wannan ta tsayen ita ce muke sa rai idan Allah ya sa ruwan kogin bai zo daga gawa, watakila ma ɗan samu wani abu a ciki. Amma dai duk wannan da kaga ana ɗebowa ta riga ta gama, ta riɓe ta lallace.
A fadama na haɗu da yara maza da mata wanda suka zo kalan shinkafa, cikinsu har da wannan bawan Allah Ɗahiru.
Kai mai sunanka?
Sagiru.
Kai fa? Malam Ɗahiru, ya kai ka samu malam? To kai kana zuwa boko? Kana zuwa allo?
A ban ba kai ta allo ba.
Me yasa baka zuwa allo? Baka Muhammadiyya kenan?
A can ana yi mana.
Kai fa?
Ni ba na yi, yare ke zuwa ina yin karatu na allo haka.
Yanzu izin ka nawa a allo?
Izu na 6.
Kai fa, izin ka nawa yanzu a Qur'ani?
Qur'ani izu 1 ne.
Masha Allah. Ajin ka nawa a boko?
Aji na 3.
Good. Kana so kai boko? Kai kuma ka ga yanzu ya fi ka izu fa, izu 6 fa. Kuma shekaru ku wataƙila ɗaya ko?
A ya fi ne.
Ya fi ka shekaru?
Yana ne.
To yanzu me kuke a nan wurin?
Eh?
Me kuke a nan?
Mun zo can ne.
Oh, yayanka ne? Baban ku ɗaya, maman ku ɗaya?
Ya kai ta allo, ni kuma aka yi ta boko.
Kai mai sunan ka kace?
Sagiru.
Kai fa? Kai ta allo kake zuwa? Kai kuma ta boko? A wani gari kake zuwa ta allon? To me kake yanzu a nan?
A dawowa ne.
Zuwa dawowa ne na zo zan yan gida.
Amma ba bara kake a can ba ko?
Bara.
Kuna bara?
Amma da yayar mu a can tana auren wani.
Ok, kana zuwa gidanta kana ɗan karɓa abinci kenan. To kai baka so ka je allon?
Ina so man je.
Saboda me kake son zuwa?
Yau dai don haka aka sa ni a cikin
Boko kawai aka saka ni.
Me yasa?
Dai don haka aka ce in zai koma ta boko.
Saboda me? Dan menene?
Don ba komai.
Me kake so ka zama in ka girma?
Ni ɗan sanda.
Kai fa, me kake so ka zama in ka girma?
Ni in na girma so nake zama malami.
Alhamdulillah. Kai kana so ka zama malami, kai ɗan sanda. Duk babanku da mamanku za su yi alfahari da ku. To Allah ya taimaka. Allah ya baku nasara ko? A wannan sunan shi Sagiru, wannan sunan shi. Kai fa? Me sunanka? Mamuda, kai fa? To ku yi ma mutane bye bye. Za mu tafi.
Bye bye.
Tahiru. Me sunan garin nan? Gomayu. Gomayu. Hello. Mutanen Gomayu.
A garin Gomayu kuma na tsaya domin shiga rigar Fulani.
Ina kwana? An tashi lafiya? Lafiya lafiya mai gida?
Alaikum salam. Na gajiya. Ya sunan malamin?
Muhammad.
Malam Muhammad.
Gidana ne.
Za mu iya shiga mu gani?
Eh, za a iya shiga mana.
Ina ya kamata mu sallama mutane?
Kamar dai daga nan ma za a isa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mutanen gidan sun san na zo.
Eh, sun san ka zo.
Ka zo da ba.
Gaskiya ne.
Masha Allah. Ya al'amura? Hajiya, barka dai. Ki shigo? To masha Allah. Tun yaushe kake nan?
Ni na kai kamar shekara 3 a nan.
Kana kiwon shanu ne?
Ina kiwon shanu, ina noma.
Ina shanun naka?
Shanu na sun tafi arewa, sun tafi Nijar.
Ka ba wani ya tafi da su?
Eh, kiwo ba.
Kai kuma yanzu noma kake?
Yanzu noma nake yi.
Noma me kake yi?
Noma, ina noma shinkafa, ina noma dawa, ina noma gero, wake, riɗi, duk ba abin da ba.
Amma gashi yanzu an yi ambaliya a garin naku, ya shafe ka ambaliya?
Ya shafe ni sosai ma, kuma gona ta har guda biyu ma condemn.
Babba ne kuma gonar?
Babba ne.
To yanzu menene kake, me kake buƙatar yi, me za ka yi tunda gashi shanu sun tafi, kai kuma kana nan kuma biya?
To abu ne yanzu dai muna neman taimako a gurin Allah, muna neman taimako a gurin gwamnatin Allah sa su mana agaji, mu dan samu a dan tallafa mana.
A ban saba ganin irin wannan ba, ban sani ba ko za ka zaga da gidanku ka ce mun nan shine kaza, nan shine kaza, don ban saba ganin irin wurare.
Eh, gaskiya to ai ka san al'amura ne na rigage haka, mu ka san haka.
Wannan riga ce.
Ina riga ce.
Irin wannan wurin sunan shi riga.
Yawwa, irin wannan shine sunan Wannan ɗaki ne.
Yanzu wannan menene? Wannan ɗaki.
Ɗaki ne.
Kana da yara?
Yara kai.
Yaran ka nawa?
Ni yara na 10.
Ina suke?
Duk sun fita nema.
A nan garin ko kuma?
A nan garin nan, nan garin nan muke da su. Ƙanana ne haka, ba su fi abin nan ba, za su je su ɗan.
Amma na ga matar ka ita ta haife su?
Ga wasu can ma.
A wannan ma ba ga ta kuma ga wannan uwar gida ta tare.
Ok, su biyu ne.
Su biyu ne.
Matan ka biyu.
Eh, mata na.
Yanzu wannan amarya ce?
Amarya ce.
Uwar gida, ita amarya 'ya'yanta nawa?
Amarya? 'Ya'yanta biyar.
Alhamdulillah. Uwar gida ma biyar kenan. Masha Allah. To yanzu an tsaya haka ko kuma za a ƙara?
A'a, muna da niyya.
Malam Muhammadu kenan mai abin dariya. Ya amince min in shiga cikin jinkar baƙi, amma ya ce min bai yadda na nuna muku ciki ba. Ina fata wannan ya zamanto na cika mishi alƙawarinsa. Wuri na ƙarshe da na tsaya shine wajen Baba Binta da Jummala da kuma Baba Ladi masu shikar shinkafa.
Baba, menene sunanki?
Binta.
Eh?
Binta.
Sunan wata kakata ce fa. Masha Allah. Me kika ce kuna yi a nan?
Aikin shinkafa.
Aikin shinkafa. Casa kenan ko me?
A buga mu sheƙe.
To yau babu ne?
Ga shi can ana mana.
To biki me kike iya kike zaune a nan?
Huta muke kan a buga.
Baba, kin kai shekara nawa kina wannan aiki? Kin kai shekara nawa kina wannan aiki?
Na kai 15.
15. Baba, ba a daɗe ba ai. Na ɗauka tun irin ana 'yan mata ake ta fama.
Eh, kai.
Baba, me aka yi ana 'yan mata?
Dan ai Dariya dai kake.
Me aka yi ana 'yan mata, baba?
Jejin ma kai 30 ana aiki a nan.
Jejin kansa.
Saran ba na ba. Aikin
Ba a shinkafa. Amma kafin zuwan shinkafa me kuke yi?
Idan haka yana a dai dan yawo haka dai.
Ana menene sai mata?
Ni noma.
Eh, na zo garin nan su mai anguwa a chairman suka ce min wai mata suna gona, nace ni ban yarda ba.
Ƙwarai ko ana yi.
Baba, kin taɓa noma?
Ni ba? Hakika.
Noman me?
Ke zauna da Allah, ke ma zauna nan.
Kamar
Ma za ki kuma tashi za ki.
Gero, dawa, wake.
To idan aka yi kamar kina noma wani irin girman ƙasa haka? Girman gona.
Girman gona, ina noma gona guda.
Ke kaɗai, baba? Masha Allah. Kuma amfanin duk naki ne? Masha Allah. Baba, kin taɓa zuwa Maka? Amma za ki so Allah kai ki.
Ina neman Allah kai.
Allah Ubangiji ya kai mu ni da ke kafin mu koma gare shi.
Hasken Qur'ani.
Ni ma ban je ba, amma ina so in je.
Amma ku ruwan zamzam kun dawo.
Insha Allah, insha Allah za mu je.
Allah ya sa da rabon mu.
Amin ya Allah.
Sa da rabon.
Baba, ya rayuwa a karkarar nan?
Rayuwa kalau.
Ba wani matsala?
Ba matsala komai.
Masha Allah.
Kan yaron fa.
Ana yara suna walwala, makaranta, kiwon lafiya?
Ana yi.
Kuna da asibiti? Ba asibiti? A baba, akwai wani asibiti da na zo wucewa na gan shi a kan hanya.
Wai a Biya Musu.
A Biya Musu?
Oh, Wai nan ba Biya Musu bane kenan.
A Biya Musu.
Eh, duna ƙauyen ya shafi ƙauyen gurare.
Nan me sunan shi, baba? Nan me sunan shi?
Unguwar Fawa.
Unguwar Fawa. Unguwar Fawa. Gidaje ya kai dubu nawa a garin nan?
Ɗan tsibiri ne fa.
Ɗan tsibiri ne fa.
Gidaje bai wuce 50 ba.
Gidaje ne. Zai 50 ɗin. A je dai a 50 ɗin.
Akan gida a cikin gida.
Ƙwarai kuwa.
To saboda haka idan maganan asibiti ya tashi sai dai a tafi can Biya Musu kenan.
Biya Musu ko Ringim ba?
Ko Laraba.
Ko Laraba. Masha Allah. To kasuwanci fa, idan kuka noma amfanin gona ina ake kaiwa?
Laraba.
Ya hanya take? Da babur ake tafiya ko da mota?
Ba abin da ba a tafiya da mashin da mota.
Sai rashin
Ba abin da ba a kaiwa.
Babu wallahi, ba tallafa mana ba.
Sai dai ba kyakkyawar hanya.
Wani irin tallafi gwamnati kenan kuke?
Gwamnati ita ne mai hanya.
Ƙwarai kuwa.
To Allah ya
In ba an je burkutu ma ina aka samu burjin ma. To daga burjin na
Ba
Ba ba ki tambaye ni sunana ba.
Gaskiya kuma na tambaye ka sunanka to sunanka.
Yawwa, sunana Misbahu.
Misbahu.
Misbahu El Hamza. Kuma ni mazaunin garin Kano. Kuma waɗanda suke kallo na yanzu ni da ke za su saurari hiranmu. Kuma na san za su ji daɗin tattaunawa na da ke.
Gaskiya.
Ga wata yata ma ana wata kitso. Ta ban san sunanta ba.
Waya sunan ki?
Jimmala.
Sunan wata uwata ce.
Shi kenan an haɗa.
Ka samu kaka, ka samu uwa.
Baba fa.
An yi kyas.
A sunan kakata ce ita kuma.
To ka samu kaka.
Akwai Hawwa'u?
Ba Hawa a nan.
Sunan uwata kenan wacce ta haife ni.
Kai, ai fa ni ma na ji daɗi.
Ba Hawa.
Ke ma sunan ta haki kenan? Alhamdulillah. Tana raye? Allah ya gafarta mata. Tawa tana raye tukuna. Allah ya gafarta mata. In namu ya zo Allah sa mu cika da imani. Baba, na gode da kuka ɗan tattauna da ni. Zan koma gida.
Allah saka lafiya.
Na gode.
Allah ya saukar ku lafiya.
Na gode.
Garin Biya Musu da kewaye sun shahara wajen noman gero, shinkafa, dawa da wake, inda har matansu ƙanana da manya ba bari a baya ba. Amma a bana wannan ambaliya ya jawo musu babbar asara na abin da suka noma. Wannan asara da suka yi kuma da su da dubban manoma a arewacin Najeriya wataƙila zai iya shafan farashin abinci nan ba da jimawa ba. Amma ko akwai abin da mahukunta za su iya yi dangane da dama-daman da suke makwabtakan garuruwan manoman nan na tsakanin Kano da Jigawa domin gudun ambaliya nan gaba? Wataƙila akwai, ni dai ban sani ba. A saboda asaran da wannan manoma suka yi, sun ce na faɗa wa gwamnati da sauran masu iko su kawo musu ɗauki. Ina fata kuma wannan saƙo zai isa.